Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da shan ruwa. Ina fatan kowa da kowa ya sha ruwa lahiya, musamman a wannan azumi na wannan rana, ma'ana azumi na uku. Allah Ubangiji ya ba mu dama, ya ba mu kuma lokaci, ya ba mu lahiya, wanda za mu kai azumi na huɗu kamar yadda muka kai wannan azumi na uku lami lahiya. To ɗalibi, yanzu dai na san ka sha ruwa kuma ka ci abinci, ka yi sallah. To na dai harhaɗo na ce bari in nuna maka wani tool da na yi mana programming, wanda kamar kawo sauƙi ne na wa ɗalibai waɗanda suke so su koyi kaman wannan aikin, musamman waɗanda suke so su yi activation ɗin kwamfutar su. Kaman ko da yaushe akwai wani lokacin da za mu iya samun cewa kwamfutar mu tana nuna activate window daga ƙasa. Wani lokacin takan iya nuna shi kamar daga setting nan. To saboda samun wani sauƙi, saboda kun mu samu sauƙi, shi yasa sai na kawo mana wannan tool ɗin. Kamar yadda muke gani, wannan shine Telegram group ɗinmu kamar haka, kuma ga tool ɗin nan na kawo mana nan, exe file nashi ne, nan kuma zip file ne wanda ce a nan, sannan kuma gidan gaba ɗaya ne a nan. To ko ma dai yayi ka je ka yi downloading nashi, kamar yadda zaka gani kamar haka. Wataƙil zaka iya ganin shi kaman idan na jayo nan, na maido a nan, na gudda wannan a nan. To kamar yadda kake gani ɗalibi, a nan akwai guda biyu, akwai Window Activator, wannan ma shi ma Window Activator. To guda biyun da kaga na tura su ne waɗannan. Kamar yadda ka gansu guda biyu a nan, Windows Activator da nan ma Windows Activator. To na ba da exe a nan, sannan kuma da file ɗin wanda a zip a nan. To a duk lokacin da ka samu wannan file, sai ka zo ka yi right click, sai ka zo ka danna nan, sai ka yi extract file. Na tabbata dai file ɗin zai buɗe kamar yadda ke gani kamar haka. Bayan file ɗin ya buɗe, sai ka zo ka danna nan Windows Activator, ka ga file ɗinka a nan. Idan file ɗin ya buɗe, ka tabbatar da a lokacin kwamfuta ka tana jone da network. Misali ka jona ta network, sai ka yi double click akan wannan file ɗin kamar haka. Idan ka danna double click, zai kawo ma wannan huska kamar haka. Saboda da dai Hausa na yi shi, saboda komai kuma mu samu sauƙi da fahimta, a nan huskar da zai kawo ma haka ce yes. Sannan abu na gaba nan da za ka yi shine, abin da zai kawo ma shine wannan ɗan ba ƙarya, Windows Activation Online. Nan na rubuta lura, wannan zai buɗe menu na Microsoft Activation Script. Sannan don Allah kar a kashe kwamfuta har sai an gama. To abin da ke so, idan ya kawo ka a nan, kada ka kashe kwamfutan ka, ka bar ta ya zamanto kwamfutan kamar tana, kwamfutar ta zamanto kamar tana kan network, sannan kuma tana kunne, wanda zai je ya yi downloading ɗin prompt online. Downloading ɗin prompt online hakan ya danganci da yanayin kuma network ɗin da kake da a cikin kwamfutar ka, ko kuma yanayin service. Idan ka komo kamar a nan ne huskar da zai kawo ma kenan, sai ka danna number 1 kamar haka. Bayan ka danna number 1, zai kawo ka inda zai ce, tunda dai mu window ce dama muke so mai activation. To ni da yake window 11 ne kuma yana da license ɗina wannan riga na saya, ba lallai bana, amma kai kana danna number 1 zai kai ka wannan ɓangaren wanda zaka je kai wannan aikace aikace. Idan kana tambaya ko ƙarin bayani, kana iya yi, ina sauraron ka.